Cikin jihar Katsina ne kuma ko cikin jihar Zamfara wani abu ya faru irin haka nan kuma mai daɗi na samun galaba da 'yan bindigar. Ai kaga ita Zamfara tana da iyaka da jihar Katsina. Ranar Alhamis an ce waɗannan 'yan bindiga sun taru wannan yanki na Yauyau, suka tasamma Alhazawa da ƙauyukan da ke kewaye da Alhazawa, saboda har yanzu wannan yanki shi shida da arziki na dabbobi. Domin mutanen kamar suna ɗaukar wani mataki wanda an na kariyar kai. To suka taru suka runkama wannan yankin, aka yi ainihin ba ta kashi da 'yan bindigar. Ba su samu galaba ba domin sata shanu na kai su da dukiyoyi ta al'umma. Suka ainihin suna da hushin wannan al'amarin, suka yi wajen yanke 'yan loton daji, kuma suka ainihin ci gaba da taruwa. Suka tsallaka kuma da gehen su da niyyar su sake kai wannan farmaki cikin wannan yanki na Katsina, domin iyakoki ne daga Zamfara da Katsina. To nan ne suka yi kicibis da waɗannan jami'an tsaro. Dama akwai jami'an tsaro na wannan operation ɗin waɗanda ke kaiwa suna kawowa wannan yankin tsakanin jihar ta Katsina da jihar ta Zamfara, domin daga yankin ainihin Kuceri har abin da ya kawo wajajen Tsahe, har abin da ya kai wajajen gehen kudancinta, duka wannan yanki ne na 'yan bindiga. Sansanin su ne, wurin wucewarsu ne, kuma wurin hada-hada su da. To shine aka ainihin samu wannan galaba, aka yi ba ta kashi, aka kashe waɗannan 'yan bindiga sun ma yi 40 yadda ake magana.
Eh, kamar wasu na cewa 45 ne.
Eh, gaskiya sun yi 40, saboda kuma sun nukan da ga sunan nasu ne gawawwakin su za ka kidan yawa sun yi wannan adadi. To ai kaga abun jin daɗi ne, amma kuma shi ba ta kashi irin wannan kasan sai an samu abin da aka ce ma collateral damage.
Eh, kamar ɓangaren sojoji ana nuna cewa su ba sun rasa jami'an su.
Eh, gehen jami'an tsaron ma an samu ainihin salwantar rayuka waɗanda wasu na cewa uku ne, wasu na cewa sun ma uku ɗin. Ko dai menene, wannan abun jin daɗi ne kuma abun a yaba ne ga gwamnatin, kuma shi ya nuna gwamnatin ba zane take ba.
To eh, wanda Zamfara shi kuma wani ɗan bindiga ne aka ce an yi ba ta kashi da shi da yan uwan shi kuma ya rasa ran shi?
sai wannan harin kuma Eh, wannan ɗan bindiga gaskiya hatsabibi ne. Yana cikin manya-manyan yaran Buharin Daji.
Eh, ya sunansa?
Yana cikin na hannu-hannun daman ainihin Ado Aleru da su Kwashen Garwa, duka hatsabibin ɗan bindiga ne, ana ce mai Alti. To wata gardama ta ko wata kullalliya ta kulle tsakanin shi da 'yan bindiga 'yan uwan shi. Wannan yanki na ɗan Jibga kudancin na Tsahe dai har yau. Domin wannan yanki matattarar 'yan bindigar ta. Shi ne suka samu saɓani da 'yan uwa ne, kuma aka waye gari yau aka ce an hallaka shi. Idan gaskiya ne, muna murna da wannan jin wannan hallakawa da aka yi. Kwana a tashi. Ko ba a yaƙe su ba, sai sun samu saɓani tsakanin su, kuma sai aka tace masu.
To Guyawa, a ganin ana samun wannan nasara, akwai bayanan da ke nuna a wasu tituna na Zamfara ana sa bom wanda ke hana zirga-zirga da kuma tada hankalin al'umma. Wanda a kwanan ma muka ji wani malami ya yi wa'azi har yana suka mahukunta, wanda abin ya sa aka ɗauki mataki akan shi. Wani ne hakikanin da ake ciki akan wannan matsalar tsaro jihar Zamfara da Katsina?
To gaskiya jihar Zamfara da Katsina da ma da Sokoto, in ka diba wannan labi ne, sansani ne, tun gaggaki ne na manya-manyan kasurgumayen 'yan bindiga wannan yanki arewa maso yamma. Tun daga ainihin Halilu Sububu da aka hallaka har zuwa Bello Turji, har zuwa ainihin shi Ado Aleru, ga sunan cikin Katsina, irin su ɗan ƙarami, irin su ainihin ɗan Sadiya da a yankin Boko, irin bayan ruwan Maradun, suka challa Haru, suka challa Coma, duka har yanzu suna nan da rayukansu kuma suna gudanar da ayyukansu. To ai kaga shekara da shekaru ana cikin wannan al'amari, ba wai ma bom ba ko ma abin da ya haba ma mai, idan an ce waɗannan 'yan bindiga suna amfani da shi ba a musu, domin sun tara kuɗaɗe kuma suna da miyagun makamai, kuma suna waɗa da jami'an tsaro, suna an san makamai ga jami'an tsaro. To ai kaga wannan al'amari kuma ba bakon abu ba ne. Ko shekarar ta wuce sun dasa bam, sun kai da wata gada nan yankin Zamfara ɗin, gehen ainihin a gehen kudancin Tsahen da wanga yanki na ainihin 'yan loton daji. To ai kaga wannan abu ne wanda su dai jami'an tsaron izina ne gare su na su tashi tsaye domin su yi abin da ya dace.